Farautar rai.
Sanato kuma?
Sanata ne ke kiransa ko?
Sanata.
Kuma yana gaya muku. Kaɗan daga cikin aikin sanata kenan.
Hakika in ba haka ba ma zai kashe mu. Ka duba inda ya kashe mana mutane.
Yanzu ya za a yi mu samu sanata?
Sanata na san gidansa. Za mu iya zuwa gidansa mu same shi. Amma ina so kafin mu tafi gidansa, yaran nan da ka tura a kashe, ina so ka tseratar da rayuwarsu.
Wannan mai sauƙi ne.
Shi ne ya ƙara kira ko?
Shi ne.
Ba ni shi. Ya ƙara kira ne ya ji cewa me halin da ake ciki. Idan ya ji ba ɗauka ba, zai san cewa da matsala ya sake wani shirin. Amma ba shi na san yadda zan masa. Alo, yallaɓai.
Kun gama da su?
Gabaki ɗaya mun kashe su, yallaɓai.
Maza ku zo ku same ni a gidana yanzu.
Oke, to ga mana zuwa, yallaɓai.
Farautar rai.
Hakan da ne masa zai sa ya ji hankalinsa ya kwanta, ya ɗauka cewa aikinsa ya tabbata.
Amma gaskiya sanata.
Farautar rai.
Kun yi mana halarci a rayuwarmu. Ba za mu so mu haifar muku da matsala. Ku bar mu mu tafi. Mu wuce gaba, ko da za su kashe mu a can. Wallahi ba na so a dalilina ku shiga matsala.
A jiya ba mu san ku ba. A yau muna tare da ku. Kila Allah ya kawo ku ne saboda mu taimake ku. Don haka ba za mu zira ido wani ya cutar da ku ba saboda son zuciyar shi.
Mun gode.
Kinga, har yanzu lokacin jihadi bai wuce ba. Kuma duk lokacin da ka taimaki ɗan uwanka musulmi, ko da ko ka rasa rayuwarka ne akan taimakon da kai mai, to ka yi jihadi. To da ka ba mu bari a kashe ku akan wannan zalunci ba. Ku yi haƙuri. Ku zauna, ku zauna, ku zauna. Kun ga kwantar da hankali. Allah ya tafa abin da ya faru. Duka insha Allah abu da yawa yana zuwa garin nan, mu ina tsallake garin a gidan nan namu. Muna da kyakkyawan kafi Allah ya yarda. Insha Allah. Tsaya.
Farautar rai.
Inna lillahi.
Farautar rai. Farautar rai. Farautar rai.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Dan Allah da Annabi ku yi haƙuri. Bayan Allah kar ku
Kai! Yi min shiru kan tarwatsa maka kanka.
Ilaha illallah.
Don Allah kada ku cutar da mu. Kada ku kashe mu don Allah.
Ke! Me haka? Yi min shiru. La ilaha illallah.
Dan Allah kar ka cutar da su, kar ka kashe su. Ba su muku komai ba. Mu kuke nema kuma kun gan mu, ku tafi da mu da ku kashe su gwara ku kashe mu.
Ke!
Wayar Ira a kashe. Kai, dole sai mun bi su.
A ka ƙara kwatanta, ka ƙara dagewa gaskiya mu same su saboda kar wani abu ya sami yaran nan.
Hello? Baby na.
Wallahi ba ta shiga.
Shit! Yanzu ina ne garin ne? Ina ne?
A'a. Wai da wa yake waya ne?
Ta shiga?
Na same shi amma
Ki haƙuri, zan kira ki. Muna wani aiki ne. Haba, me yake ci na baka na zuba ne? In na gama zan kira ki.
Oh my God.
Kai, Uga? Hello, Uga.
Hello, Iro.
Ta shiga?
Ta shiga. Iro! Kar ku kashe yaran nan.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Eh, mun gano cewa waɗannan yaran ba su da laifin komai, kawai neman zaluntar su ake. Duk komai sanata ne yake da mugunta a zuciyarsa ta akan wannan yaran. Kar ku kashe su na ce, ni na ce kar ku kashe su.
Kuma ina so duk inda suke ku sa a tsare musu. Amma kar ku kashe su, ku dawo ina son ganin ku.
Oh my God. Shit.
Yare oga.
Ku dakata. Ku dakata. Oga ya ce kan mu kashe su.
Yanzu kaga sai mu tashi sai mu je gidan sanata, na san inda za mu same shi. Shiryo ragowar mutanenmu da ba a kashe ba saboda yana da haɗari. Gidansa ma sai mun san ta yadda za mu yi mashiga. Don gaskiya mutum ne mai haɗari.
Ruki, kwashe mana bindigogin waɗannan matattun.
Yes, sir.
Dijango!
Oga!
Zo nan.
Oga, ka yadda da wannan?
Kai!
Oga!
Duk wannan ruwan ta da ake kana ina ne?
Wallahi, oga, na ba na download. Wallahi,
Halinka kenan ko da yaushe baka da aiki sai haka. To mai malfa ya zama na cikin mu.
Ka yadda da shi, oga.
Na ce ma ya zama na cikin mu.
Okay, oga.
Oya mu je.
Za mu bar su a hannunka. Duk abin da ya same su, ka kuka da kanka.
Amran ka daɗe.
Ka kula da su sosai.
To, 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 to.
Farautar rai.
Waye?
Ni ce, ina son ganin mai gidan ne.
Okay.
Kun gaishe. Wannan shine sanata.
Kuma kun faɗa tarkon shi kenan. Ba ni ba ne sanata.
Ka gan mu kamar ƙananan yara, ka ɗauka ba mu san abin da muke ba. Ya za ka gaya mana ba kai bane sanata?
Gane sanata yana da wahala, domin mutum ne wanda yake canja fuskoki. Wannan zai iya zama sanata, za ka iya zama sanata, zan iya zama sanata, kowanne ma daga cikin nan zai iya zama sanata. Abinda sanata ya min a rayuwata ba zan taɓa mantawa ba. Ya sani a cikin wani hali da na riƙa jin ina roƙon mutuwa a maimakon rayu. Yarinyar da ya sa ku je ku ɗauko ba wata bace illa 'yata, kuma duk akanta ake wannan gwagwarmayar. Ni kaina yanzu sanata ne ma na yake da zai gani kashe ni zai yi. Duk abin da ku ga ina yi wannan suka yi. Sunana Dr. Nasir. Ƙwararre ne a kan aikina. Ni likita ne. Wata ran ina zaune a cikin gidana. Ba amfanin gaisawa. Waye kai? Ya ka shigo min gida? Abin da ya kamata ka tambaye ni shine me ya kawo ni gurinka? To shikenan, me ya kawo gurina? Ya yi kyau ɗan gari. Ka yi tambaya mai kyau kuma yanzu za ka samu amsarka. Ka ji ko? Akwai wani aiki da nake tafa da shi. A matsayinka na ƙwararren likita, duniya ta shaida cewa duk wani aiki da ake so kai za ka iya yi. Shi nake so in baka ka aiwatar. Ina jin ka. Akwai wata mata da za a kawo maka. Tana da ciki. Ina so da ita da abin da ke cikin nata dukkan halaka su. Kai? What? Ƙwarai. Wannan shine abin da ke tafa da ni. Ba na maimaita magana. Ka ji ko? Kuma duk abin da na gaya maka na tabbata ka ji. Yanzu zaɓi ya rage gare ka. Ko ka aikata abin da na gaya maka aikata ka tsira, ko kuma ka shiga tsakan mai wuya in ka ƙi aikatawa. Ina jin a labarina da aka baka an rage maka abu ɗaya. Ina da gaskiya da riƙon amana. Sannan kuma kuɗi ba sa canja ni. Ka san wannan? Ka san ba ta sabo ko? Sannan kuma ba ta ƙyale kowa. To ina so ka aikata abin da na sa ka aikata ko kuma ka rasa ranka. Ka harbe ni mana, an gaya ma ina jin tsoro ne? A harkata ba sani ba sabo, ba na raga wa kowa. Matarka ta gudu da ita da yarka. To ina so ka san wani abu. Idan har nan da awa 24 baka aikata abin da nake so ka aikata ba, wallahi za ka rasa ranka. Kuma duk inda matarka da yarka suka je sai na sa an nemo su. Ka ji ko? Ina da fuskoki da yawa. Ina iya canja launi in ari kowace fuska da na ga dama. Na baka awa 24. Ka tsaya ka yi nazari akan abin da na gaya ma. Idan ba haka ba, za ka rasa ranka.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Tun daga wannan ranar irin wannan abubuwan suka ci gaba da faruwa. Har yanzu kuma ba su daina ba. Wato sanata wani irin makirin mutum ne. Yana da makircin da hankalin mutum ba zai iya tunani ba. Ban san sunansa na asali ba, ban kuma san meye dalilin da yasa yake kiran kansa sanata ba. Amma abu ɗaya da na sani shine makiri ne na ƙarshe. Kuma duk lokacin da ya ga cewa ka yi yunƙuri kana so ka yi wani abu, sai turo 'yan leƙen asirinsa su kashe ka. Akwai ran da ya sake zuwa gidana.
Lokacin da sake zuwa gidana sai nake tunanin cewa ya za in gane waye shi. A lokacin na fara binciken waye shi, har na gano fuskarsa.
Amma yanzu za ka iya kai mu gurinsa ko kuma za ka iya kwatanta mana inda yake?
Eh, zan iya. Oga?
Dijango!
Oga! Oga!
Daga ina harbin ne ya fito?
Oga!
Ai an yi amfani da mu ne saboda ana so a cin wata manufa. Amma duk wanda ya kama na san ƙwaƙwalwa ka.
Ku nemo sa!
Mu je mu neme shi.
Ku kashe kowa da ke garin. Ku bincika.
Kana tunani akan sanata ne?
Akai ka san.
Saboda ni ma a cikin yanayin da nake ciki kenan, abin da yake damuna kenan.
Amma kai ya akai ka san sanata ko ya akai ka haɗu da shi?
Ita ce tambayar da nake so ne maka.
A kwanakin baya na shiga cikin wata damuwa wacce ita ce silar haɗuwana da wannan ɓarawa, ko in ce macuci sanata. Na kasance matata tana da juna biyu. Ban san yadda zan yi ba, ban da gaba ban da baya. Na rasa inda zan sa kaina. A ina cikin wannan hali ne, ina cikin wannan yanayi, Allah ya haɗa ni da wannan ɗan iskan mutum. Aman ne? Sannu Mairo. Ba jikin? Jikin ne ko?
Jiki alhamdulillah da sauƙi.
Allah ya baki lafiya. To Mairo, mu fa abin sai dai addu'a. Dan dai iya ƙoƙarin da zan yi na fita wallahi duk kujiba kujibar da zan yi, amma ban samu komai ba, haka nan na dawo. Har ma waɗanda nake ɗan musu aiki ina bin su bashi duk na bincika ban samu ba.
Allah sarki mai gida, kar ka damu. Ai bayan fitar ka na ɗan yi mana wasu ƴan dabaru. Ya kamata ka tashi mu je ka ci.
A ba ki da lafiyar ma Mairo?
Ba komai.
Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya baki lafiya.
Amin amin.
Mairo? Mairo? Daure tashi.
Musa zan mutu. Wayyo Allah na.
Nurse.
Musa zan mutu.
Ba wani abin yi ne?
Wayyo Allah. Wayyo Allah na. Musa zan mutu.
Za ki mutu ba Hannatu.
Musa zan mutu. Zan mutu. Musa zan mutu. Wayyo Allah.
Mai raba za ki mutu bai haƙuri.
Zan mutu. Wayyo Allah na.
Ke dakto.
Wayyo Allah na.
Ina babban daktan, kira mun shi dan Allah. Kira mun babban daktan.
Wayyo Allah na. Zan mutu.
Hannatu ba za ki mutu ba. Daure.
Zan mutu. Musa zan mutu. Wayyo Allah. Zan mutu. Zan mutu. Wayyo Allah na. Wayyo. Zan mutu.
Dakto.
Musa zan mutu.
Daure dai, yi haƙuri.
Malam Musa, matarka ta jigata ba za ta iya haihuwa ba, saboda sai an mata operation. Wallahi ƙwarai kuwa, haka babban likita ya ce.
Ba wani abin da za a iya yi?
Wallahi mafita ɗaya kenan har sai an samo kuɗin nan an mata aiki. Shi ne mafita, don babban likita ya ce kuɗin aiki 200,000.
200,000? Mu malama 200,000 na za mu samu 200,000? Ban da ko sisi wallahi da zan, ban da abin da zan sayar in kawo 200,000. A daidai mu da daktan magana.
To ai duba ka da aka yi aka ga yanayin ka shi ya sa ma ya rangwanta maka da 300 ya ce. Sai a je ƙauye a je a sai da 'yan akuyoyin nan da shanayen nan.
Kai ko su aka siyar ba yanda za a yi waɗannan kuɗin sa. Yawwa. Lafiya?
Lafiya, amma daga nan kana cikin damuwa ko?
Ban gane damuwa.
Eh, amma za mu yi ma maganin damuwar tamu, da haka insha Allah.
Kusuwa?
Eh, ga wannan wayar ku yi magana da mai gida sanata.
Jibrin Umar.
Eh, ni ne.
Ga account number ɗinka 052 762 7645.
Daga banki ne?
Na tura maka miliyan 5. Ka je ka kai matarka ya mata aiki.
Miliyan 5?
Kaga, karka ce komai. Ka ji ko? In kuɗi kake buƙata ba miliyan 3 ba, fiye da haka ma za ka samu, amma in ka bi sharuɗa na.
Waye shi? Hello?
Ka kwantar da hankalinka. A hankali za ka san sharuɗan nawa, zan sanar da kai su. Abin da nake so shine daga yanzu na canja ma suna zuwa Commander. Commander. Commander.
To.
Ka je ka ɗauki matarka ka kai ta asibiti a yi mata aiki.
Wai kai waye kai dan Allah?
Ka kwantar da hankalinka.
Amma wa nake magana da?
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai. Ah, ha, ha.
Wannan shine takaitaccen tarihin da zan ba. Daga nan ya ci gaba da tura ni ina shege mutane. Na kashe mutanen da ban san adadinsu ba. Saboda a duk lokacin da ya ban kisa, kawai sai dai in ji akawun ɗina ya ƙara, ma'ana ya tura min kuɗi masu yawa. A halin da ake ciki yanzu akawun ɗina ina da kuɗi ya kai sama da miliyan 1. Ban taɓa sanin ko da na sanin aikata abubuwan da nake yi ba, sai a wannan lokacin na tabbatar da cewa abubuwan da nake aikata ba masu kyau.
Labarinka kusan ya yi kama da irin nan, kusan komai iri ɗaya ne. Saboda kusan duk hanyoyin da ya bi kuka haɗu da shi shine ne ma ya bi musu. Mutumin da ka ce shi ne wanda ya haɗa ka da sanata, yaya kamanninsa suke?
Wani mutumi ne, babban mutumi ne amma baya da jiki.
To ai ni ma shi ne. Tsaya. Allah malam ba na son sa ido. Kana ganin mutum cikin jini banda munafunci me yake damuwa da ni?
Na san kana buƙatar taimako, taimakon ka na zo na yi.
Anya ko wannan mutumin ba shine sanata ba?
Farautar rai,
Da fuskoki da yawa. Ina iya canja launi in ari kowace fuska da na ga dama.
Tun da nake ban taɓa ganin ka ba. Saboda haka gaskiya ina son ganin ka.
Duk mutumin da ya gani baya tsira, yana rasa ransa. Sanata ya wuce duk inda kake zato.
Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Haka zalika ne ma kamar yadda na yi dacin samun miji.
To yanzu sai kin gama cin abinci tukuna zami?
Baby, me kake ci na baka na zuba ne? Ba muna nan har safiya ba.
Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kina da su.
Allah ya riga ya mallaka maka ni.
Ki baki da wata matsala.
Kullum sai na yi mafarkin daren auren mu.
Garin Daɗi.
Da wani kaya nake waya yanzu, wallahi zan je na same ta a gida. Kuma yanzu ka zo ka bata min harka.
Ni abin da kike so mi gaskiya ba zan iya ba. Sannan ya zo mun rurrufa, mun rurrufa, mun gaya masa cewa karatu muke, yawan ya zo me za mu ce masa?
Ba da kuɗin ka ba, ba da komai naka ba, an ɗauko maka mata daga sama an kawo maka ita.
Ni ke nake duba da rayuwar auren ki, saboda ni duk garin nan ba wanda bai san da ba cewa ni ɗan taras.
Kura kya ci da gashi.
Wacce mace yarinya ce ta fito daga gidan?
Wallahi kanwata ce. Babu mu ta aiko ta, ina bacci ma ta tana ta samu.
Ita ce wadda 'yan Hizba suka kama ta da ita.
Kullum sai ya ce mu je in raka shi ya tsinki mangwaro, kuma ba a tsinkan mangwaro.
Ki da Allah kyauta, amma mangwaro kan tsinka.
Kan shegen wani yaro kuma tsuntsu da ta kawo.
Yaran nan sun shiga cikin ɗakin nan. Me za su yi?
Shahe-shahe.
Ni fa na fi tunanin harkar nan za su yi.
Zo mu je mu gani.
Garin Daɗi.
Yarinyar na fata mutu ba. Kuma shi ne ka kira ni?
Yanzu me kake so a yi?
Ɗan sanda ba mutumin banza ba ne, sai na kai ku kotu, za su yi muku hukunci daidai da abin da kuka aikata.
Sultan Film Factory ne suka zo muku da wani shahararren fim mai suna Garin Daɗi. Ɗaukar nauyi Ismail Mai Fada. Shiryawa Sani A. Martaba. Bada umarni Husaini Ali Muhammad.
Matata ta kashe ta.
Garin Daɗi yana nan tafi.
Farautar rai,